Bayan kama jaruma Jamila da aka yi a cikin shirin Labarina mai dogon zango, to yanzu gaskiya ta bayyana, domin kuwa kamar yadda kuke gani a yanzu, jami'an tsaro sun yi nasarar ganin sirinjin allura da ragowar ruwan guba a cikin jakar Jamila. Wanda hakan ne aka tattara Jamila, wato aka kama ta zuwa kotu domin alkali mai shari'a ya yanke mata hukunci daidai da irin wannan al'amari da ta aikata. Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji yadda za ta kaya tsakanin jaruma Jamila da kuma wato ma'aikata, ko kuma mu ce da kuma alkali mai yanke shari'a a kotu. Muna ci gaba da ƙara gaya muku cewar idan wannan ne shigar ku na farko gidan wannan TV namu mai albarka, wato AMD TV Hausa, ku ci gaba da danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne ke ba mu dama da kuma ci gaba da kawo muku labarurrukan mu har suke zuwa gare ku da zarar mun ɗora a daidai kowane lokaci a gidan wannan shahararriyar tasha. Sannan ku danna mana liking a ƙasan bidiyon mu. Ƙarshen tika tiki tik, ramin ƙarya kuma aka ce ƙurarre ne, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Wannan shine babban abin da ya faru a cikin wannan ƙayataccen shiri. Bayan Jamila ta daɗe tana shirya makircinta iri-iri a cikin wannan shahararren shiri, amma kuma yanzu asirinta ya tonu. Haka zalika kuma wanda yanzu haka aka kai ta kotu gaban alkali mai shari'a ya yanke mata hukunci ga wannan ta'asa da ta aikata. Kotun Musulunci ta yanke wa Jamila wato ainihin shekara 3 a gidan kaso tare da bata tsatsauran aiki a kowane rana. Turka shi, lallai Jamila ta yi biyu babu uku ba ko ɗaya. Kamar yadda kuke gani a yanzu, dama masu iya magana suka ce ƙarshen tuka-tiki duk kenan. Lallai Jamila ta yi abin da bai kamata ba a cikin wannan ƙayataccen shiri. A yanzu dai al'umma na faɗar albarkacin bakinsu ga wannan shahararriyar jaruma wato Jamila a cikin shirin Labarina. Yadda wasu suke cewa bai kamata a yanke wa Jamila hukuncin kisa ba. Ma'ana dai bai kamata a yanke mata hukuncin zama a gidan yari ba. Hukuncin Jamila shine kamata ya a yanke mata hukunci ta hanyar rataya ko kuma a yanke mata hukuncin harbi da bindiga. Wasu kuma suka ce kamata ya a haƙa rami a saka ta, sannan kuma a yi ta jifan kanta da duwatsu. Wasu kuma suke harbinta da wulaƙantacciya, suke cewa dama can mayyar kuɗi ce. Jama'a da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu dalilin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na Labarina. Masu kallo da saurare, kun ji dai yadda al'amarin yake kasancewa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Haka zalika kuma mu ma duka-duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri na Labarina. Idan wannan ya kasance shigar ku na farko cikin wannan tasha, kana a danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana subscribe, ku danna liking a kasan wannan bidiyo. Muna godiya kasancewar da kuke da mu a kowane lokaci. AMD TV Hausa, tashar al'umma.